Littafi Kisan Gilla kashi na huɗu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ga mu a cikin littafin Kisan Gilla kashi na huɗu na Abdulaziz Sani Madakin Gini. A littafi da ya gabata da wato kashi na uku, na san ba ku manta da inda muka kwana ba. To don haka ba tare da ɓata lokaci ba za mu ci gaba da labarin ɗin kawai. A yi sauraro lafiya. To wannan takaitacce mu je zuwa ci gaba da labarin namu na Kisan Gilla. Ko da jin haka Gimbiya ta yi murmushi ta ce, ai mahaifina ya ce mini idan ka je gari ka ga kowa da bindi kai ma ka nemi wani abu ko ya yake ka ɗaura. Haba. Haka dai Udes ya sake ba da umarnin a kawo Gimbiya farfesun kifi da gurasa ta fara ci. Ko da ta ɗago kai sai ta hango shugaban waɗannan fataken, baƙin fataken nan da wani yaronsu suna kalle-kalle a cikin gidan, kuma suna yi wa junansu raɗa. Ko da ganin haka hankalin kowa na gurin, hankalin Gimbiya ya tashi. Nan ta dubi bawa Udes cikin alamun tsoro ta ce, ni fa ban yarda da waɗancan mutanen ba, domin na fahimci ba cin abinci ne ya kawo su nan ba. Ko da jin haka sai Udes ya murmushe ce, saboda me kika ce haka Gimbiya ta? Gimbiya ta numfasa ta ce, sarkin yaƙi ya gaya min cewar alamun munafiki shine yawan kalle-kalle da gulma. Ni dai jikina na bani cewa waɗannan mutanen ɓarayi ne. To alhamdulillah. A littafi da ya gabata dai wato Kisan Gilla kashi na uku inda muka kwana kenan, a halin yanzu cikin kashi na hudun za mu ci gaba da labarin ɗin kamar yadda marubucin ya rubuta, Abdulaziz Sani Madakin Gini. Kafin kowa ya ankara suka zara takubbansu suka ritsa duk dakarun da ke wajen ɗin cikin gidan baki ɗaya. Shugaban dakarun fataken ya yobe tafko Kemaratu ya ɗora mata wata zabgegiyar wuƙa akan makoshinta ya ce, maza ki kai mu inda kike ajiyar kuɗinki, wurin ma'ajiyar kuɗinki. Cikin razani da firgici game da rawar murya Kimaratu ta ce, ai ni bana ajiye kuɗi a nan gidan. Shugaban yan fashin ya daka mata tsawa, ta firgita ainun ya ce, idan kika raina mana hankali za ki rasa rayuwarki. Yanzun nan ki sa ki rasa rayuwarki. Ki sani cewa kafin mu zo nan sai da muka samu sirrinki da sirrin gidan nan baki ɗaya a cikin dakarun nan. Cikin dakarun can guda 12 duk sun mana komai. Akwai rijiya a cikinsa a wancan wurin. Don haka a cikin rijiyar akwai wata ƙatuwar akwatin ƙarfe mai tsawo da faɗi kamu 40. Makullin akwatin na nan, wannan muke buƙata yanzu ko kuma ki rasa rayuwarki. Ko da jin wannan batu tsoro da mamaki suka baibaye Kimaratu. Ta tabbatar da cewa lallai waɗannan fataken baƙin fataken riƙaƙƙun 'yan fashi ne, kuma lallai kan sun samu biyan buƙata, sun samu haɗin kan ɗaya daga cikin hadimanta wadda ya sanar da su sirrinta da kuma ma'adanarta. Har Kimaratu ta buɗi baki za ta yi magana aka ga an banko ƙofar ɗakin da ke tsakiyar ɗakuna guda 12 wadda ake bayani daga cikinsu akwai ma'ajiyarta a ciki. Kyakkyawan saurayi ne ya fito daga cikin ɗakin ɗin, ma'abocin kyau da ƙwarjini ne. Kallo ɗaya za ka yi wa wannan saurayi ka gane cewa ya cika sadauki iya sadauki, domin ƙirar jikinsa kaɗai za ta ba da amsar hakan. Ita ce amsa a rigarsa. Ya kasance mai yankakken hannu ne rigar nasa wadda ta bayyanar da faffaɗan ƙirjinsa game da damatsan hannayensa. Saurayin nan yana ɗauke da wata zabgegiyar takobi mai shegen kyau a gadon bayansa, hannunsa ɗaya riƙe da wata ƙatuwar ƙuba. Fuskarsa cike da murmushi da annuri ya dubi shugaban 'yan fashin ya ce, lale marhabin da sarkin ɓarayi Huzaga Ibn Salfas. Ka sani cewa wannan ƙuba da ke hannuna ita ce mabuɗin wannan akwatin da kuka zo neman ta. Ni ne mai gadin wannan akwatin. Macen da ka ritsa da wuƙa a wuya kuma mahaifiyata ce. Idan kuma ka kuskura ka mata rauni ko da komai kankantarsa, to kwatankwacin girman silin gashi ne, ko da kwatankwacin girman silin gashi ne, to za ka koma gida ka iske gawar matarka Razina da kuma ɗanka Darsil, wanda ka rabu da su jiya sun tafi zuwa birnin Darul Hasin. Kamar yadda ka shafe kimanin wata 3 kana bincike da kuma nazari akan dukiyar mahaifiyata, haka na shafe fiye da wata 3 ina bincike da nazari akan iyalanka da kuma kai kanka domin tabbatar da tsaron dukiyar mahaifiyata. To ka sani cewa shekara ta 16 ina karɓan horon yaƙi a wajen sarkin yaƙin mu ba don komai ba sai don kare wannan dukiya ta mahaifiyata da kuma mahaifiyata. Ga fili, ga mai doki, ga kuma makullin akwatin kuɗi a hannuna, ga kuma yaranka, idan za ku iya karɓa sai ku jarraba mu gani.
Sa'ad da wannan saurayi ya zo na a zancensa, shugaban 'yan fashi ya kamu da tsananin mamaki. Ya ƙura wa jarumin saurayin nan idanu tare da shiru na tsawon daƙiƙu. Lallai kam yau ake yin ta. Tsawon 'yan daƙiƙu a wannan lokaci yake nazari. Tsawon lokaci baki ɗaya mutanen da suke cikin wannan ɗakin cin abincin cikin firgici kowa yake. Kowa ya kame kamar gunki, an daina cin abinci, an daina shan komai, waɗansu da yawa jikinsu kirma yake yi. Babu wanda ya fi bawa Udes firgita da tashin hankali, domin ya san cewa idan wani abu ya samu Gimbiya, lallai kam tasa ta ƙare baki ɗaya. Ɗakin cin abincin ya yi tsit tamkar babu mai rai a cikinsa. Aka ga shugaban 'yan fashi ya tura Kimaratu daga gabansa ta faɗi gefe ɗaya. Cikin zafin nama ya zare takobinsa, maimakon ya afka wa saurayin na ya dubi wasu daga cikin dakarun nan nasa ya ce, "Ku cizgo min kan wannan yaron." Nan take kuwa kimanin dakaru 100 suka ruga da gudu zuwa kan jarumin saurayin nan. Wohoho, wohoho, bala'i ba a sa maka rana kuma mai ƙarfi sai Allah ya isa. Nan fa aka rugunsume da masifaffe kuma azababben yaƙi. Da farko hankalin Gimbiya a tashe yake, domin ji take tamkar ta rusa ihu, amma ana fara bakin gumurzu tsakanin 'yan fashi da saurayin nan sai ta nemi abin ɗebe kewa. Abu na farko kenan da ya fara jefa ta cikin tsananin farin ciki da mamaki. Abin da ya jefa ta mamaki da farin ciki shine ganin salon yaƙin da jarumin nan yake yi iri ɗaya ne sak da nata. Lallai kam abin ya zo daidai. Shin malamin da ya bata horon yaƙi shi ya koyar da wannan saurayi horon yaƙi kenan? Amsar da bata sani ba kenan. Su ma sauran jama'ar da ke wannan wajen sun kamu da tsananin mamakin jarumtakar wannan saurayi. Karo na farko kenan da aka ga jarumtakarsa. Lokaci guda dakarun nan suka yi masa rubdugu, suka fara kai masa sara da suka ta ko'ina, yayin da shi kuma ya fara wata irin tsalle da katantanwa a tsakiyarsu, yana kare sara da suka da hare-harensu ba tare da ya maida musu da martani ba. Sai da suka shafe daƙiƙa 360 ana wannan fafatawa ba tare da ɗaya daga cikinsu ya samu nasarar ko da karzanar jikin jarumin nan ba ne. Lallai kam sun tabbatar da jarumin nan ya nuna musu bajinta da jarumtaka a nan fa. Nan fa hantar cikin kowa daga cikinsu ta kaɗa, saboda babu wani teburi ko kujeran da ba su ragargaje ta ba a cikin ɗakin. Sakamakon wannan artabu da ake, hankalin kowa ya tashi banda na ni ɗan Hamza da nake karantawa. Hatta ita kanta Gimbiya da ta kasance jaruma sai da ta shiga cikin yanayi na tashin hankali. Gashi tana ɓuya da laɓewa a ƙarƙashin abubuwa don kada ma tsautsayi ya same ta. Bisa dole wannan dakaru suka janye daga kan jarumin nan suka koma baya inda shugabansu yake, suka tsaya cirko-cirko suna haƙi saboda tsabar gajiya da suka yi. Lallai kam suna kuma sauraron umarnin da shugabansu zai sake bayarwa fa. To a ci gaba da labarin namu dai har ila yau, labari dai gashi nan kamar haka. Suna sauraron umarni ko? Daga hannunsa na dama ya buɗe dukkanin yatsunsa, ashe hakan na nufin baki ɗaya dakarun nan su 300 su afka wa jarumin nan. Nan suka haɗu suka zare takubbansu, dukansu suka ruga zuwa kansa. Ko da ganin haka, cikin zafin nama ya zaro takobin sharɓeɓiyar takobin da ke bayansa ya tunkare su. Aka sake kacamewa da masifaffe kuma azababben yaƙi. A wannan karo yaƙin fa ya sauya salo da faɗan, domin ko shi ma jarumin yana kare kansa ne yana kuma mai da martani. Labari ya sha bamban, domin sai gani aka yi yana ragargazan dakaru suna zubewa ƙasa sakamakon jinin da ke tsartuwa da feshi a jikinsu. Duk da kasancewar hakan ɗin bai hana kawunansu ya fara tsinkewa daga gangar jikinsu yana yawo a sama ba, sai gashi suna miƙewa suna kai masa mugun hare-hare su ɗin ma, saboda naci da juriya da taurin rai irin nasu. Tabbas masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Duk da cewa wannan jarumin saurayin ya kasance jarumi mai matuƙar ƙarfi da jarumtaka da zafin nama, sai gashi waɗannan mayaƙa su 300 sun fara ƙuntata shi, domin ko sun samu nasarar yi masa rauni guda biyu. Ɗaya raunin kan cinyarsa na dama suka yanke shi, wurin da ya dare jini ya fara zuba. Na biyun kuwa a gadon bayansa suka sare shi, wajen nan ne wani rami ya fara zub da jini. Tsabar jarumtaka da juriya da sadaukantaka ne kawai zaka ce ba shi aka yi masa wannan sara ba. Bisa ƙwarin gwiwa ganin shi ɗin ma ya bazar da kimanin mutum 100 Mutum 60 daga cikinsu wadda ko miƙewa sun kasa yi, a halin da suke ciki ma za su iya rasa rayuwarsu. A lokacin da Gimbiya Nusaira ta lura da halin da ake ciki na wannan yaƙi, tsananin tausayin jarumin nan ne kawai da 'yan fashin nan hankalinta ya tashi, ta ji ta kamu da tausayinsa. Tana so kawai ta ga ya samu nasara kan 'yan fashin nan. Wai shin ma saboda me na ji ina tausayinsa ne? Tambayar da Gimbiya ta yi wa kanta kenan, ta kasa gano amsarta. Tana cikin wannan tunani ne ta ji saurayin nan ya kurma uban ihu sakamakon sara na uku da suka yi masa a cinyarsa. Cikin tsananin fushi da juriya ya daka tsalle sama, ya sare kawunan mutum 10 daga cikinsu kan ya dawo ƙasa. 'Yan fashin nan kayukan mutum 10 sai gashi ya zubo ƙasa. Hakan ne ya razana su suka ja da baya. Jarumin nan ya durƙusa a ƙasa cikin dariyan galabaita, da sauri ya yanki fatar rigar da ke jikinsa ya yago ta, ya ɗaure cinyarsa domin tsaye da jini. Ganin hakan ke da wuya kuwa Kimaratu ta fashe da kuka domin ta san cewa komai zai iya faruwa ga wannan ɗan nata. Shi kuma shugaban 'yan fashi ya bushe da dariyar mugunta tare da nuna jarumin nan da hannunsa guda ya ce, "Kai yaro, ƙaryarka ta sha ƙarya, yanzun nan za mu maka kisan gilla, mu karɓe dukiyar da ke hannunka, ita ko wannan uwar taka tsohuwar karuwan za ta zamo mai shayar da ni ruwan giya." Ko da jin wannan batu jarumin nan ya kamu da tsananin baƙin ciki da takaici, hawaye ya fara zubo masa, take zuciyarsa ta kama ta farfasa tamkar za ta ƙone. Cikin tsananin fushi ya yunƙura ya miƙe tsaye da sauri yana mai kwarara uban ihu. Nan dakarun bayan nan suka sake afko masa, aka sake rugunsumewa da sabon azababben yaƙi. Ganin hakan ne Gimbiya Nusaira ta yunƙura domin ta kai wa jarumin saurayin nan ɗauki. Bawa Ude ya sauri ya yi wube dakatar da ita, ya dube ta cikin tsananin tsoro ya ce, "Ki min rai ya shugabata, idan wani abu ya same ki mutuwa zan yi." Ko da jin haka Gimbiya ta murtuƙe fuska tamkar an aiko mata da saƙon mutuwa za ta sakamakon wub da ta yi, tamkar an aiko mata da saƙon mutuwa. Nan take ta sa hannu ta zaro wata ƙaramar adda da ke jikinta, ta dubi Udes ta ce, "Ka yi maza ka cire hannunka daga jikina ko kuma na tsinke maka wuyanka da gangar jikinka ka sadu da abar da kake tsoro." Ko da jin haka da sauri ya janye hannunsa daga jikin Gimbiya, jikinsa na kirma kar cirewarsa ke da wuya kuwa sai Gimbiya ta daga wani uban tsalle ta diro tsakiyar dakarun nan. Nan fa ta fara kai musu sara da suka cikin tsakiyar dakarun nan. Ya zama na cewa tana taimakawa jarumin nan, sai gashi suna tara gargazan 'yan fashin nan. Kafin cikon wasu daƙiƙu 400 'yan fashin nan sun zamo saura mutum 65 kacal daga cikin 300. A tsaye suna nan a tsaye, sauran sun zamo matattu da kuma nakasassun da suke ƙasa sun kasa tashi. Ganin hakan ne kuwa abin da ke faruwa, baƙin ciki ya turnuƙe shugaban 'yan fashin, ya kwarara uban ihu mai ƙarfi, ya sa tsirarun dakarun nan nasa ne suka ja da baya suka rugo bayansa. A lokacin ko Gimbiya da jarumin nan suka haɗa baya ba tare da sun juyo sun kalli juna ba. Jarumin ya buɗi baki ya ce, "Saboda me kika taimake ni kuma wane, saboda me ka taimake ni kuma wane ne kai, menene ya kawo ka cikin wannan faɗa?" Mamaki Gimbiya ta bisa mamaki kuwa, maimakon bashi amsar tambayoyin shiru ta don kada ma ta yi magana ya ji muryar mace. A daidai wannan lokaci shugaban 'yan fashin ya kura wa Gimbiya Nusaira idanu zuwa tsawon daƙiƙu, sai tuntsire da dariya ce, "Haba ranke daɗe, menene ya shigo da ke cikin sabgar talakawa haka? Kada ki sake shiga harkar mu ta neman arziki, ki sani cewa ko giya na sha ba zan yi yunƙurin sata a gidanku ba. Ki koma gefe ki yi kallo, wannan faɗan ba naki ba ne. Idan kika ƙi ko zan salwantar da rayuwarki a nan, na ɗauki abin da na zo nema na bar nahiyar nan baki ɗaya. Idan kika mutu a nan, na san mahaifinki zai ɗauki dubunnan rayukan talakawa." Sa'ad da shugaban 'yan fashe ya zauna a zancensa, kowa ya kamu da mamaki. Ita ko Gimbiya jikinta ya yi sanyi, komawa gefe ɗaya ta yi ta tsaya. Haka ne yasa kowa ya ƙura mata idanu a wajen, musamman jarumin da mahaifiyarsa Kimaratu, domin a lokacin ne suka yi ƙoƙarin gano wane ne wannan baƙon. Baƙon jarumin da aka kira shi a matsayin ya mace. Shugaban 'yan fashin ya dubi tsirarun dakarun ya ce, "Kada ku shiga wannan yaƙi, tsakanina da wannan yaron ne, ko da kun ga zai hallaka ni, to kada ku shiga tsakaninmu, mutuwa ce kaɗai za ta iya raba mu, ko da za ku ga yana faman kashe ni ne, Yana gama faɗin haka ya dubi saurayin jarumin ya ce, yanzu za mu yi faɗan ƙarshe tsakanin ni da kai, idan ka kashe ni ka tserar da dukiyarku da rayuwar wannan karuwar wacce ba ita ce asalin uwarka ba. Ko da jin haka jarumin nan idanunsa suka zazzaro, ya kurawa Kimaratu idanu. Ita kuwa Kimaratu ta yi sauri ta sunkuyar da kai ƙasa, lokaci guda hawaye suka zubo mata. Ko da ganin haka jarumin ya kururuwa tare da zare takobinsa, ya rugo zuwa kan shugaban 'yan fashin nan yana mai kururuwa, burinsa kaɗai ya ga ya gaggauta kashe shugaban 'yan fashin nan domin ya tafi ya tuhumi Kimaratu bisa gaskiyar al'amarin nan da kuma matsayinsa a gare ta. Ko da ganin tsohuwar tasowar jarumin nan, shi ma shugaban 'yan fashin ya ruga gare shi. Nan suka sake haɗuwa suka katame da azababban yaƙi mai tsananin ban tsoro. Wohoho, lallai kan duk sa'ad da tsohon gwani kuma masani da kuma makamar yaƙi da Tuggu ya haɗu da sabon jini mai matuƙar jarumtaka da sadaukantaka da juriya, to dole za a yi mugun gumurzu mai ban sha'awa da kuma ban tsoro. Saboda kowannensu da nasa irin baiwar da Allah ya yi masa da kuma salon yaƙi, sai da shugaban 'yan fashi da kuma saurayin jarumin nan suka shafe sa'a 3 cur suna ragargazan yaƙi da kuma gabza yaƙi na tashin hankali, wadda kowanne daga cikinsu ya galabaita ainihin tamkar za su yi ragas. Wani irin salon yaƙi suka fara sauyawa, wadda ya zamana cewa suna kai wa junansu sara da suka game da naushi da bugu da hannu da ƙafa a lokaci guda. Nan da nan suka haɗa wa kansu jini da majina. Da ƙyar jarumin saurayin ne ya samu nasarar yi wa shugaban 'yan fashin nan raunuka ƙwarara guda uku, shi kuwa sau shida yana yi wa jarumin nan rauni, alhali ga wasu raunuka a jikinsa har uku. Hakan ne yasa jarumin nan ya galabaita ainun lokacin da jiri ke ɗibansa sakamakon jinin da ke zuba a jikinsa. A lokacin idanunsa suka fara gani dishi-dishi, ya yanke jiki ya faɗi a ƙasa rubda ciki tamkar ya zamo gawa. Ko da ganin haka farin ciki ya lulluɓe shugaban 'yan fashin nan, ya bushe da mahaukaciyar dariya cike da murna. Ya yi tattaki zuwa kan jarumin saurayin nan, ya tsaya yana mai raba ƙafafunsa a kansa, sannan ya yunƙura da nufin ya tallafo kan jarumin nan ya masa fashin albasa ko kuma yankan rago. Ba zato ba tsammani sai ga jarumin saurayin nan ya yunƙuro cikin baƙin zafin nama da ba zato ba tsammani ya gabza wa shugaban 'yan fashin nan wani uban naushi a fiskansa. Saboda tsananin ƙarfin zafin naushin nan ne sai da ya sama ya je ya mako daban bayansa a jikin bango ya faɗo ƙasa magashiyan. Kafin ya samu damar tashi, jarumin saurayin nan ya daka tsalle sama daga inda yake kwance ya diro gadon bayansa da ƙoƙon gwiwarsa ta dama. Kowa da ke wurin gidan abincin sai da ya ji ƙaran karyewar ƙashin bayan shugaban 'yan fashin nan, nan take ya baje ƙasa matacce ko shurawa bai yi ba. Ko da ganin abin da ya faru, waɗannan tsirarun dakaru suka zube ƙasa suna miƙa wuya. Take dakarun Kimaratu suka kama su suka ɗaure su. Shi kuwa wannan saurayin jarumi ya sulale ƙasa a wurin sumamme. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Kisan Gilla, kashi na 4 muke ciki a halin yanzu. A daidai lokacin da jarumin saurayin nan ya farfaɗo ya buɗe idanunsa, ya ga Kimaratu a tare da bakon jarumin da ya taimake shi da kuma bawa Udar, sai kuma sarkin yaƙi Amzat a gefe guda daga cikin dakarun gidan abincin yana bisa gadon saurayin jarumin. Ya dubi raunukan jikinsa ya ga duk an ɗinke masa su kuma an saka masa magani. Ya dubi Kimaratu ya ce, wace ce uwata ta gaskiya, kuma wane ne wannan bakon jarumin da ya taimake ni? Maimakon Kimaratu ta bashi amsa sai ta fashe da kuka. A lokacin sarkin yaƙi Amzat ya dubi saurayin jarumin nan ya ce, mahaifiyarka ta gaskiya wacce ta haife ka ita ce matar marigayi sarki Hisham na wannan birni namu, wadda babu wadda ya san inda take a halin yanzu. Kimaratu kuma ita ce ta rene ka tun kana jariri, ni ne kuma na ɗauko ka na kawo ka gare ta. Haka zalika ni na baka horon yaƙi domin ka ɗauki fansar ran mahaifinka akan sarkinmu na yanzu, wadda ya kasance ƙani ga mahaifinka uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan baƙon jarumin da ke gabanka wadda ya taimake ka kuma wadda ya taimake ka ba kowa ba ne face Gimbiya Nusaira, ya ga sarkinmu na yanzu kuma ƙanwa a gare ka. Ka sani tsakaninka da ita babu gaba, kar ka kuskura ka yi tunanin ɗaukar fansa a kanta. Lallai kam yau ake yin ta a cikin littafin Kisan Gilla. Wadda wannan shine takaitaccen abin da zan sanar da kai game da labarinka.
Wanda kuma duka-duka ne ɗan Hamza a nan nake cewa alhamdulillah. A nan littafin Kisan Gilla na huɗu ya zo ƙarshe. Sai a yi mini haƙuri da uzuri mu garzaya zuwa littafi na biyar, wadda shi ɗin ma tare suke. Me kuke tunani zai faru kenan a cikin labarin Kisan Gilla? Lallai kam akwai sarƙaƙiya, akwai kuma rikici da yawa. Zai ɗauki fansa kenan ko kuma yaya? To idan Sarki Zamaru ya ji wannan labarin kuma yaya kenan? To Gimbiya Nusaira fa, me za ta ce a kan wannan jarumin saurayi? Ina labarin kuma mahaifiyarsa, a wani hali take ciki a yanzu? Lallai kam yau ake yin ta. Amma dai koma dai menene, kawai sai dai in ce ku kasance da Taskar Ɗan Hamza. Don haka duka-duka domin jin amsoshin waɗannan tambayoyi da ma sauran da ba mu yi su ba, sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza a cikin littafin Abdulaziz Sani Madakin Gini, wadda kuke sauraron wannan daddaɗan labari daga Taskar Ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Sai ku kasance da mu domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. Duka-duka a nan nake muku bankwana da sallama, sai mun haɗu a na biyar ɗin, wadda shi ɗin ma tare suke da ɗan uwansa. Ku nema kawai ku sha labari, babu hutu rabin lokaci ko jinkiri.